Sukar da Trump ya yi wa takwarorinsa na NATO da rikicin Iran da kuma sake bullar takaddama kan Greenland sun zama manyan batutuwan da suka share fagen shiga rana ta biyu ta taron kolin ƙungiyar tsaro ta NATO a nan Ankara. A bayan musabaha da hotunan da shugabanni ke ɗauka tare, an ci gaba da ƙoƙarin hana sabbin saɓani mamaye ajandar ƙawancen. Tattaunawar da ake yi a yau na iya tasiri ga makomar NATO har bayan kammala wannan taro. An fara taron ne cikin yanayi na rashin tabbas. Da isarsa Ankara a ranar Talata, shugaba Donald Trump ya soki ƙawayen NATO, yana mai cewa ba su tsaya tsayin daka tare da Washington ba a lokacin yaƙin baya-bayan nan da ya shafi Iran. Har ma ya ce ba don zumuncinsa da shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ba, da watakila bai halarci taron ba kwata-kwata. Waɗannan kalamai sun sake tayar da tambayoyi kan yadda haɗin kan ƙawancen yake a halin yanzu. Sannan a jiya Talatar da daddare, al'amura sun ƙara ɗaukar sabbin salo, inda a daidai lokacin da shugabannin NATO suke Ankara, sai Amurka ta ƙaddamar da sabbin hare-hare kan Iran. Washington ta kuma soke lasisin da ya baiwa Tehran damar sayar da ɗanyen mai, tana mai cewa hakan martani ne ga hare-haren da Iran ta kai kan tankokin dakon mai guda uku. Waɗannan matakan sun sake raunana yarjejeniyar tsagaita wuta da tuni take cikin mawuyacin hali, tare da ƙara jefa shakku kan rikicin wanda ƙasashe da dama na Turai suka fi son a warware shi ta hanyar diflomasiyya maimakon ƙarin amfani da ƙarfin soja. Ga shugabanni da dama da suka hallara a rana ta biyu ta taron, batun Iran ya zama babba, kwatankwacin mahimmancin batun ƙawancen NATO. Trump ya ci gaba da matsawa ƙawayen NATO na Turai lamba cewa sai fa sun ƙara yawan kuɗaɗen da suke kashewa a fannin tsaro. Sannan ya yi ta mita da ta babar koma suna yin abin da ya dace wajen marawa Amurka baya idan rikice-rikicen ƙasa da ƙasa suka barke. Kalaman nasa sun sake farfado da damuwar da aka daɗe ana nunawa a Turai kan irin jajircewar Amurka ga NATO a ƙarƙashin shugabancinsa. Sai dai sakatare janar na NATO Mark Rutte ya jaddada cewa Amurka na ci gaba da kasancewa cikakkiyar mai jajircewa ga ƙawancen, duk da saɓanin ra'ayoyin da suka bayyana a baya-bayan nan. Rutte ya amince cewa a wasu lokuta manufofin ƙetare na ƙasashe mambobin kan bambanta, amma ya nanata cewa alkawarin kare juna tsakanin mambobin NATO bai sauya ba. Kalaman nasa sun kasance wani ƙoƙari na kwantar da hankalin ƙawayen NATO bayan sukar da Trump ya yi musu da kuma ƙarin shakku game da yadda Washington ke kallon Turai. A gefe guda kuma, shugabannin Turai ɗin sun kauce wa yin fito na fito da Trump. Maimakon haka, sai suka nuna yadda suka ƙara kashe kuɗaɗe kan tsaro da kuma sabbin zuba jari a fannin soja a matsayin hujjar cewa suna fa ba da buƙatun da Amurkan ta daɗe tana nema. Wani batun da ya sake mamaye taron shine Greenland. Trump ya sake nanata cewa tsibirin da ke yankin Arctic ya kamata ya kasance ƙarƙashin ikon Amurka ne, saboda mahimmancinsa ta fuskar dabarun tsaro. Sai dai Denmark ta yi watsi da wannan ra'ayi, tana mai jaddada cewa Greenland ba ta sayarwa ba ce, kuma ta cancanci samun cikakkiyar kariyar NATO. Ga ƙasar Turkiyya kuwa mai masaukin bakin taron, wannan taro na ƙara nuna mahimmancin Ankara a matsayin wata gada ta diplomasiya tsakanin ƙawayen NATO. Shugaba Recep Tayyip Erdogan ya shafa lokacin taron yana ganawa da shugabannin duniya, inda da dama ke fatan kyakkyawar alakarsa da Trump za ta taimaka wajen rage zaman ɗari-ɗari tare da ci gaba da buɗe ƙofofin tattaunawa. Yayin da ake kammala taron kolin NATO, shugabanni na ƙoƙarin nuna cewa ƙawancen na ci gaba da kasancewa tsintsiya maɗaurinki ɗaya, lamarin da ke nuna cewa ba daga waje kawai NATO ke fuskantar barazana ba. Babban ƙalubalenta ma a yanzu shine ko mambobinta za su iya ci gaba da kasancewa cikin haɗin kai